Kotun ƙolin ƙasar Gini ta fitar da sunayen waɗanda aka tantance tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasa. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta nuna damuwa da sukurkucewar harkokin tsaro a ƙasar Mali. Ana gudanar da taron ƙarfafa hulɗa tsakanin Tarayyar Turai da ƙasashen yankin Latin Amurka. Kotun ƙolin ƙasar Gini Conakry ta fitar da sunayen mutanen da aka tantance domin tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasa da aka tsara a watan Disamba mai zuwa. 'Yan takara tara aka amince da suka hada da shugaban gwamnatin mulkin soja Janar Mamadi Doumbouya, wanda yake zama ɗan takara mai zaman kansa ba tare da wata jam'iyya ba. Sauran manyan 'yan takara biyu su ne tsohon Firaminista Lansana Kouyaté da tsohon Minista Usman Kaba. Bayan zaɓen raba gardama, masu nazarin lamuran ƙasar na ganin zaɓen shugaban ƙasar a matsayin wata dama ta tsawaita mulkin shugaba Doumbouya, wanda ya ƙwace madafun ikon ƙasar Gini Conakry da ke yankin yammacin Afirka ta hanyar juyin mulki. Ranar 28 ga watan gobe na Disamba za gudanar da zaɓen na shugaban ƙasa. Shugaban hukumar ƙungiyar Tarayyar Afirka Mahmud Ali Yusuf ya nuna damuwa da ayyukan masu iƙirarin jihadi a ƙasar Mali da ke yankin yammacin Afirka, inda ya buƙaci ƙasashen duniya su taimaka cikin gaggawa domin shawo kan matsalar. A cikin wata sanarwa da aka wallafa a wannan Lahadi a kafofin sada zumunta nasa, Ali Yusuf ya nuna damuwa da yadda lamuran tsaro suka kurkuce da samun matsalolin sufurin kayan abinci game da kayayyakin buƙatun rayuwa. Yanzu haka dai an shafe makonni da ƙungiyoyin jihadi suka toshe hanyoyin shigar da man fetur cikin ƙasar ta Mali, abin da ya haifar da rikicin tattalin arziki yayin da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta gaza kataɓus. Wata guguwa mai ƙarfi ɗauke da ruwan sama da ta ratsa yankin arewacin ƙasar Philippines a wannan Lahadi ta tilasta hukumomi suka kwashe fiye da mutane miliyan 1 daga gidajensu domin tsira da rayukansu. Guguwan ta kuma yi sanadiyar mutuwar mutane biyu. Ita dai ƙasar Philippines tana cikin ƙasashe masu fuskantar irin wannan bala'o'i lokaci zuwa lokaci. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. A wannan Lahadi, shugabanni daga cikin na ƙungiyar Tarayyar Turai da yankin Latin Amurka da Caribbean na gudanar da taro na huɗu a ƙasar Colombia domin ƙarfafa hulɗa a ɓangaren makamashi da sauyin yanayi gami da tsaro tsakanin ƙasashen da ke cikin yankunan. Daga cikin mahalarta taron akwai shugaba Luis Inacio Lula da Silva na ƙasar Brazil da babbar jami'ar kula da harkokin ƙasashen ƙetare ta Tarayyar Turai Kaja Kallas da Firaminista Pedro Sanchez na ƙasar Spaniya. Wannan taro na zuwa lokacin da ƙungiyar Tarayyar Turai da ƙasashen yankin Latin Amurka da Caribbean, yayin da Amurka ta ƙarfafa matakin yaƙi da masu safarar miyagun ƙwayoyi a ƙasashen yankin Latin Amurka da Caribbean. Gwamnatin ƙasar Siriya ta ƙaddamar da mataki na ƙasa na kakkaɓe masu kaifin kishin addinin Islama da tsagerin da ke ɗauke da makamai gabanin ganawa tsakanin shugaba Ahmed Al-Shara na ƙasar ta Siriya da shugaba Donald Trump na Amurka a wata ziyarar aiki ta tarihi da wani shugaban Siriya ya taɓa kaiwa zuwa Amurka. Al-Shara, wanda mayaƙansa suka kifar da gwamnatin tsohon shugaba Bashar al-Assad a watan Disamba na shekarar da ta gabata ta 2024, zai gana da shugaba Trump a fadar mulki ta White House a gobe Litinin. Masana na cewa wannan shine karo na farko da shugaban ƙasar Siriya zai gana da shugaban ƙasar Amurka tun lokacin da Siriya ta sami 'yanci a shekarar 1946. Shi dai shugaba Al-Shara na Siriya ya fara ganawa da shugaba Trump na Amurka a birnin Riyadh na ƙasar Saudiya lokacin da shugaban Amurka ya kai ziyara a yankin Gabas ta Tsakiya. Shugaban ƙasar Jamus Frank-Walter Steinmeier ya buƙaci 'yan siyasa masu matsakaicin ra'ayin gabadai-gabadai su ƙara himma wajen daƙile matsalolin da ake gani na nuna kyama daga ɓangaren 'yan siyasa masu matsanancin ra'ayin mazan jiya, musamman na jam'iyyar AfD mai kyamar baƙi a ƙasar ta Jamus.
Shugaban ya bayyana haka lokacin wani jawabi a wannan Lahadi a fadarsa da ke birnin Berlin, fadar gwamnatin ƙasar ta Jamus, yayin da aka gudanar da bikin tunawa da ranar 9 ga watan Nuwamban shekarar 1989, lokacin da katangar Berlin ta faɗi, abin da ya kai ga haɗe ƙasashen Jamus ta yamma da Jamus ta gabas. Masu sauraro, gaba ɗaya da haka muka kawo ƙarshen labaran daga nan sashen Hausa na DW. Lokaci ne da za mu shiga cikin shirye-shiryen da muka yi muku tanadi.
DW ra'ayin malamai.
Bayan kammala zaɓen da ya haifar da samuwar matashi musulmi na farko wanda aka haifa a ƙasar Uganda a matsayin sabon magajin garin New York, Zohran Mamdani. Shi me wannan ke nufi ga siyasar Amurka, ga kuma matasa da kuma 'yan asalin Afirka da ke neman kafa suna a siyasar duniya? Kuma waɗanne irin ƙalubale ne suke gaban shi wannan matashi a wannan ƙasa ta Amurka? Wannan shine maudu'in da shirinmu na ra'ayin malamai na wannan makon zai tattauna a kai tare da ni Zaharuddin Umar Dutsen Kura, kuma mun gayyato muku baƙi daban-daban da suka haɗa da Profesa Kamilu Sani Fagge, masanin harkokin siyasa a tarayyar Najeriya, da Kabir Isa Jikamshi, wakilin DW Hausa a Amurka. Muna kuma tare da Hafsat Muhammad Maina, 'yan Najeriya da ke zaune a Amurka. A nan ɗakin yaɗa labarai kuma muna tare da Abdullahi Mamman Ahmadu. To baƙi, barkanku da shigowa shirinmu na ra'ayin malamai.
Yau, barka
Mu fara da Farfesa Kamilu Sani Fagge, a matsayinka na masanin siyasa, yaya kake kallon zaɓen da aka yi wa shi Mamdani a matsayin magajin gari?
To, shi wannan zaɓe dai da aka yi, idan aka kalle shi ta fuskar yanayin da ya kasance, wato na kiki kafin zaɓen, da kuma yadda Amerika a yanzu musulunci da musulmi suka aka sa musu wani ɗan karen tsana, to kaga wannan za a ce ya ba da mamaki ga yadda aka samu irin wannan mutum da wato ya yi wannan nasara a wannan babban birni na New York, wanda shi New York, ita New York ɗin nan kamar jiha ce za a iya cewa wacce ta tattara al'umma na duniya daban-daban, wato tumbin giwa ce, a shi yasa duk wannan ya jawo hankali. Amma ka kalle shi ta fuskar kuma zaɓe na abu da a ce ba don da wannan matsaloli ba, da zaɓen ba zai ja wani hankalin duniya ba a kai, domin akwai gurare da yawa yadda musulmi suke da makamai, kamar irin su Minnesota, su ina ne wanda musulmi suke da mukamai, har da 'yar majalisa ma ta tarayya. Amma wannan zaɓe gaskiya, saboda a yanayin da ya kasance da kuma irin wato kudurce-kudurcen shi shugaba Donald Trump, shi ya sa ma abin har ya jawo hankalin duniya akan zaɓen.
To bari mu je ga wakilinmu Kabir Isa Jikamshi. Ka bibiyi wannan zaɓe da aka yi a nan New York, kamar bayan ayyana shi Mamdani a matsayin wanda ya lashe wannan zaɓe, yaya mutanen garin suka karɓi wannan sakamako haka, me ake cewa?
To kusan iya cewar wani sabon babi ne aka buɗe a siyasar matasa da kuma mutane suke da kamar sun fito da ƙasashe daban-daban, kamar yadda Professor Fage ya shimfiɗa. Saboda idan ka tuna, mutum wanda ba taɓa tsammanin wata 3 da suka wuce zai kai wannan matsayin ba. Saboda haka sai kasance kamar ya buɗe wani babi ne wanda mutane suna ganin cewar ko daga ina ka zo akwai yiwuwar za ka iya zama wani abu, ka yi zaɓe kuma ka ci zaɓe a kasan nan. Saboda haka a taƙaice dai a New York ana ta murna har ta kai ga wani lokaci ma ana kaɗe-kaɗe na ƙasashen Asia ɗin. Matasa suna ta sowa, suna ta kaɗe-kaɗe da raye-raye da dai nuna annashuwa cewa kamar namu ya zo, ma'ana dai irin an buɗe kafar da yanzu kusan kowa zai iya zama wani abu a Amurka kenan, muddin kana zaka sana akan ka'ida. To kusan shine abin da ya cewa kuma abubuwa sun koma inda aka saba. Ya fara shirye-shiryen kafa majalisarsa, dan har ya kafa kwamitin da zai jagoranci
karɓar mulki.
Mulki daga wanda ya gada din ba. Saboda haka dai iya cewar kusan shirye-shirye ke kawai na kafa gwamnati yanzu da kuma abubuwan da su biyo ba, amma dai talakawa suna murnar ƙwarai wannan canji da aka samu, kamar sabon tauraro ne ya fito wanda ake ganin mai kama da Obama nan gaba.
To Kabir Isa Jikamshi, kafin mu je ga Hafsat Maina, da yawan mutane a wato ƙasashen Afirka suna mamaki shi wannan magajin gari da kuma gwamna. Akwai bambanci ne tsakanin waɗannan wato mukamai?
San yawancin tsarin shugabancin ƙasar nan za a iya cewar a jihohi da ƙananan hukumomi suna cin gashin kansu, suna ma'ana wannan tarayya ba cika sa baki sosai a cikin al'amuransu ba. Misali in ka duba haka kamar nan misali ƙasar nan, ƙaramar hukuma tana da 'yan sandanta, gari na 'yan sandanta, so da haka mukamin magajin gari babban mukami ne, musamman idan ka duba New York. New York
Amma misali kamar akwai gwamnan New York daban, magajin garin New York daban, ana ga wannan shine babban abin da mutane suke son
Yawa, akwai gwamnan New York daban, magajin garin New York daban. Tunda aka ga New York City ne ya shafi yankin New York ne kadai. Wanda shi kanshi New York din kana magana birni mai kusan mutane miliyan wajen 9 ake magana. A gani? Don ka haɗa jihar gaba ɗaya akwai miliyan jama'a. Saboda haka New York ita ce dai babbar cibiya, sannan kuma shine garin da ma kusan yafi kowane gari yawa a ƙasar da
Kuma ga shi zaɓen da aka yi ya fafata da tsohon gwamna Andrew Cuomo, wanda shi ya yi gwamna kuma yanzu ya zo ya nemi magajin garin, amma kuma ya kayar da shi wancan tsohon gwamnan na wannan jiha.
Yawa, ya fafata da kuma wanda kuma dama sun yi suna a siyasa a gidansu, sannan kuma mutum ne da yake ya samu gagarumin goyon baya daga musamman hanshakan masu kuɗin a jihar ta New York, kuma kasan cibiya ce wadda yawancin masu kuɗin ƙasar nan suna da cibiya a New York. Saboda haka wannan mukami da shi Mamdani samu ba ƙaramin ga kamar kace dai misali kana shugabancin wata ƙaramar ƙasa ce a duniya, haka New York take.
To za mu dawo gare ka yanzu, bari mu je ga Hafsat Maina. A lokacin da yake yaƙin neman zaɓe da ma bayan da aka ayyana shi a matsayin wanda ya yi nasara, shi Mamdani ya cika baki cewa a yanzu baƙi 'yan ƙasashen waje sun samu iska da za su shakata su sakata suwala, saboda an kafa tarihi a kansa, ya fito daga ƙasar Uganda, a can aka haife shi, shi ba ɗan Amurka ba ne ba ya cewa tsatsansa, amma gashi ya zo an zaɓe shi. Kamar wannan zaɓe nashi me yake nufi gare ku ku mazauna Amurka haka, ya kuke kallon yadda abubuwa za su kasance kamar yadda yake cika baki yake ikirari?
Wannan zaɓe nashi da yawa mutanen Afirka da ma musulmai da yawa suna jin daɗi, ko kuma ana jin daɗi, ana mishi murna, ana murna da nasarar da ya samu a wannan zaɓe. Saboda an daɗe ana fafatawa cewa 'yan Amurka, 'yan ƙasan Afirka ko kuma musulmai a Amurka ba sa bin al'adun 'yan Amurka, kuma ba ƙaunan 'yan Amurka suke yi ba, ko kuma akwai matsalan bambance-bambance na siyasa, na zamantakewa da kuma ra'ayoyi kala-kala iri-iri daban-daban da suke tunanin cewa 'yan Afirka ba bi suke ba ko kuma ba so suke ba. Saboda wannan nasarar da shi Mamdani ya samu ya nuna cewa kenan musulmai da 'yan Afirka wato ba mu zo domin mu ɓata musu ƙasa ba, mun zo domin a yi tafiya tare da mu ne, ko kuma mun zo domin a haɓaka ƙasar tare.
Za mu sake dawo gare ki musamman ma nan gaba, ko ke ko Kabir Isa Jikamshi, watakila wani ya ansa mana shin wannan zaɓe ko za ku iya tsayawa takara kuma. Amma yanzu bari mu dawo ga Abdullahi Mamman Ahmadu a nan birnin Bonn na Jamus. Abdullahi, ka ga yadda wannan zaɓe gudana kuma ka bibiye da abubuwan suke, kamar daga irin yadda kafafen yada labarai na Amurka suka dinga kawo labari kan wannan, wasu gidajen wato kafafen yada labaran suka yi ta waɗannan abubuwan. Wanne irin darasi kake ganin ya kamata kafafen yada labarai namu na Afirka su ɗauka daga wannan abin da aka yi?
To Zahraddeen, abin mamaki ne za a iya ce ya faru a birnin New York idan aka yi la'akari da yadda ƙasar take, duk da yake tana cike da 'yan ƙasashen ƙetare ire-iren su Hajiya Hafsat da kuma su Kabir Isa da sauransu, musamman ma akwai 'yan Asia da yawa da suke cikin Amurka. Amma wannan zai kasance babban darasi saboda abin da ya zama na mamaki har ma ya ɗauki hankalin ƙasashen duniya shine wani wanda aka haifa daga wata duniya, wanda kuma tsatsonsa daga wata duniya ya fito, sannan kuma ya zo ya girma har ya shiga siyasa a kuma wata ƙasa da ke wani ɓangare na wata duniya. To wannan shine babban abin mamaki. Idan kuma kai la'akari da irin caccakar da aka yi masa tun daga farko, Donald Trump ya ce zai yi kaza, wannan ya ce haka.
Sai gashi kuma abin da ya zo ya wakana kuma ya sha bamban da irin abubuwan da aka faɗa. An haife shi a nahiyar Afirka, yana da tsatson nahiyar Asia, ya zuwa Amurka kuma ya kafa siyasa. Dole ne kafafen yaɗa labaru wannan abin ya ba su mamaki. Sannan wannan ne na farko da ya faru. Idan ka yi la'akari da abin da ya faru a London ba ɗai ba ne da shi, saboda shi tsohon ko magajin garin London musulmi ne, amma kuma an aihe shi ne a London a wasu shekaru.
To amma Abdullahi, wanda maki zaka ba waɗannan kafafen yaɗa labaran na Amurka da zaka ga wata kafa yaɗa labarai manya haka sun fito sun nuna kawai su ba sa yin shi, wasu kuma suna nuna suna yin shi haka kai tsaye gaba gaɗin haka misali?
Manufofi ne na mu a Faransance muna ce da shi ligne editorial, kamar manufofi kamar yadda mu a nan muke da a Deutsche Welle na ba marasa ƙarfi 'yancin Yawa, manufofi ne na kafafen yaɗa labaru da kuma dalilan da yasa aka kafa su.
baki. Manufofin kafan yaɗa labaran
Idan an kafa kafa da cewa za ta yi manufa ne akan ga ka'idar da take bi, kuma ɗan takara ya zo ya saba wannan ka'ida, ba munafurci, ba wani lunge-lunge, za a fito a faɗi kawai mu ba ma yin ka kuma shi kenan. Saboda haka wannan zai kasance babban darasi ga kafafen yaɗa labaru, musamman ma namu na Afirka da kullum muna ɓoyewa. Saboda ɓoyewa muke don nuna adalci, amma kuma a zahiri ba haka yake ba. An san wace kafa ce wadda ba ta tafiya da wani, amma kuma zaka ga ana ɗan tallata shi duk da haka nan.
To za mu sake dawa gare ka, bari mu je ga Professor Kamilu Sani Fagge. Farfesa, ga shi wannan matashi Mamdani wanda ba ɗan wanda yake da tsatso da Afirka da Asiya, ya je Amurka ya girku har ya zama ya samu wannan mukami. Kamar menene ya sanya ne matasan Afirka a gida suna da karsashi na su tsaya takara, amma kuma ba sa iya samun irin waɗannan mukama, amma kuma ga su sun je waje suna haskawa misali?
Na farko dai akwai kaka gida na wasu manya wanda suke daƙile wa matasa dama, wato ba a samu abin da za a ce daidaito ba, kowa ya fito. Sannan na biyu kuma da yadda mafi akasarin Afirka ake siyasar kuɗi, wacce ta sa matasa da yawa ga su suna da hazaƙa, suna da kyau, suna da duk abin da ake nema a ɗan takara, kuma su za su iya samun magoya baya, amma irin kuɗaɗen da ake zubawa musamman mu a nan Najeriya, sai ka ga matasa ba su samu wannan damar. Ma'ana dai abin da nake nufi, a Afirka idan ka ɗauki kamar misalin Najeriya, za ka ga an ba matasa dama su fito a dama da su da hannun dama, amma kuma an sa hannun hagu an ɗauke wannan damar ko an farar da ita saboda irin ƙa'idoji da matsaloli da aka wa siyasar mu zargagungun da ita. To shi sa kake ganin in sun je waje, tunda ba irin wannan, in sun fito za ka ga za su iya tasirin da za su iya yi.
To kenan kamar misali wannan nasara ta Mamdani, wane irin sako take aikewa ne ga su matasan Afirka da a yanzu suke ganin cewa gamu da komai, shekarunsa 34, matashi da sauransu da sauransu, gashi an hana su su motsi gaba ɗaya a siyasar ƙasashensu?
Abin da za ta nuna shine ta farfaɗo musu da batun nan na cewa idan dai har mutum zai dage, to zai iya yin nasara duk da wato shinge da matsaloli da ake gendaya musu a tsakani. Yanzu kaga ai shi ma ya sha samun matsaloli kafin ya zo irin wa'annan abubuwa, amma da ya dage ya jajirce ya fito, gashi ya yi nasara. Kuma ka koma baya, ai za ka ga lokacin shekaru na 1960 da zuwa da 70 har da zuwa da 80, ai matasa ne suka yi abin da aka yi. Yanzu misali duk ƙasashen da aka samo wa 'yancin kai, kamar su Najeriya, su ina ne, banda kamar su Ghana da zaka ce su Nkrumah ne, amma za ka ga lokacin da su Tafawa Balewa, su banda su Sardauna, duk sanda suka gwagwarmai 'yanci suna shekaru 20 da wani abu ne zuwa 30. Haka kuma ko lokacin da aka yi mulkin soja irin su Gowon, su Murtala, duk suna shekaru 30 da wani abu ne suka mulki ƙasar. A yanzu ne saboda inda abubuwa suka taso ake dandannewa ɗin, kuma aka yi rashin sa'a matasanmu da mata a wurarenmu su zama suke ba sa ƙoƙarin su ɗauko kansu kitse daga wuta, su abin da suke yi nema suke sai dai a ba su wani kaso na abu. To ko in ka tsaya ka ce kaso za a baka, sai a danne ka. Amma kamar inda shi Mamdani yayi, da ya tsaya shi ma ya yi irin ta Namu na Afirka ɗin cewa kaso za a ba su, to da yanzu magana
zai kasance ne kamar irin mataimaki na musamman za a bashi ko wani abu ko wani mukami.